Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu, masu bibiyar wannan shiri kamar yadda muka fara shi ranar Talata da ta wuce, mai taken Karota a Yau, wanda muka yi alkawari in Allah ya yarda duk ranar Talata za mu dinga kawo muku yadda take kasancewa a hukumar Karota ƙarƙashin jagorancin Injiniya Faisal Mahmud. A yau shirin namu ne zai karkata akan yadda hukumar Karota ƙarƙashin jagorancin shi Injiniya Faisal ta fito ta tari mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bayan ya dawo daga jihar Kaduna, bayan an yanke hukuncin a shari'arsa kotun koli ranar 12 ga wata, shi kuma ya dawo jihar Kano ranar Lahadi 14 ga wata. Yau shirin namu zai karkata ne akan wannan, tare da sanin cewa mun yi alkawari a wannan satin za mu fara faɗa muku yadda aka ƙirƙiri hukumar Karota, dokokinta ɗaya bayan ɗaya mu dinga ɗauka ana faɗa, sanin haƙoƙinka kai ɗan jihar Kano akan hukumar Karota, sannan da sanin haƙoƙin Karota kai a kanka, musamman idan kana kan titina akan abin hawanka a jihar Kano. So a yau muna ba da haƙuri kasancewar mai girma gwamna ya dawo ranar Lahadi 14 ga wata. Yau wannan shiri namu zai karkata ne gaba ɗaya domin kawo muku rahoton yadda Karota ta fito ta tari mai girma gwamna tun daga bodar jihar Kano da Kaduna, bayan da jami'an tsaro da jihar Kaduna suka kawo shi jihar Kano, suka koma suka danƙa shi a hannun jami'an tsaro na jihar Kano. Alhamdulillahi, Injiniya Faisal Mahmud bayan gudanar da tarurruka a cikin hukumar tun da daddare ranar Asabar kenan da daddare, aka rarraba wa kowa aikin da zai yi. Masu kiɗa ne, a sport team, ma'ana a team ɗin da yake na wasanni, akwai team musical team, masu kiɗa da sauransu. Kowa an ba shi aikinsa kuma an aje shi a inda ya kamata. Alhamdulillahi, kuma ma'aikatan namu sun fito a kan lokaci, sun je guraren nan domin mun bi su ɗaya bayan ɗaya da MD tun daga station 1 har zuwa na ƙarshe da aka saka, inda muka je muka tare mai girma gwamna ya fito ya yi jinjina ga wannan hukuma, sannan ya jinjina wa shugabanta Injiniya Faisal domin ya yi abin da ya dace wurin ganin an yi taron nan lafiya an tashi lafiya. Muka taho da mai girma gwamna tafi tafi dai har gadar Tamburawa. Gadar Tamburawa a nan, kafin gadar Tamburawa biyo kwanar Ɗangora. Kun sai da kwanar Ɗangora take. Kwanar Ɗangora guri ne da ake tarar jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga nan a shigo jihar Kano. To a yau, ko a ce a wannan rana ta 14 ga watan Lahadi, mai girma gwamna shi an tare shi ne a boda ta jihar Kaduna da jihar Kano, kuma dandazon al'umma da suka tara wannan gurin iya nan kaɗai ma ya isa taro. Haka aka taho kwanar Ɗangora, bayan ya tsaya na tsawon lokaci saboda mutane sun hana shi tafiya, aka taho tafi tafi dai har Kura. Kun san yadda Kura take, yau gama uku ne suke fitowa Kura Madobi Garin Malam. Haka dai Karota da sauran kulawar jami'an tsaro. A nan ku yi haƙuri, ba ina son in ce sauran jami'an tsaro ba su yi abin da ya dace ba, amma dai tunda muna magana ne akan hukumar Karota, dole ne za mu bata muhimmanci, mu faɗi irin aikace-aikacen da ta yi, tunda shirin ma gaba ɗayansa nata ne, Karota a Yau. Mai girma Injiniya Faisal ya yi matuƙar ƙoƙari gurin ganin jami'ansa sun tsaya sun yi abin da ya dace, ba su ci mutuncin mutane ba, sannan kuma ba a bari mutane sun yi abin da bai dace ba. An yi taro lafiya, an tashi lafiya. Mai girma gwamna ya baro Kura ya taho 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 dai, ko ina ya je ana tare shi, kuma da ƙarshen kulawar jami'anmu suna iya bakin ƙoƙari su lura da ko ina, su tabbatar cewa masu motoci sun bi ƙa'ida ta tuƙi, masu babura sun bi ƙa'ida ta tuƙi, musamman a wancan hannun da aka bari mutane suna tafiya. Nan kuwa dama sai abin da hali ya yi. Abin da kawai hukuma take iya yi a nan shine ta ga cewa kowa yana tafiya lami lafiya, domin ma ba za ka iya gudu ba saboda wasu ne a ƙasa tun daga kwanar Ɗangora suka zo har filin Mahaha a ƙasa, so ba ka dai za ke gudu. So haka dai har aka zo kwanar Dawaki.
Nan Kwanar Dawaki an ɓata lokaci sosai, amma ɓata lokaci mai amfani, domin mai girma gwamna ne yake ganawa da mutane. Kuma abin farin ciki shine duk lokacin da ake wannan abun, mai girma MD yana kaiwa ya je ya komo, ya tabbatar cewa abin da yake faruwa a wannan titi ko kuma abin da ke aka saka jami'an mu su yi suna yi. Kuma alhamdulillahi result ɗin ɗaya ne. In an je an tara, za a tarar da jami'an hukumar Karota mutane masu ɗa'a, sun yi abin da ya dace. So wannan a taƙaice dai, zan iya cewa hukumar Karota idan bata zo na ɗaya a harkokin jami'an tsaro da aka yi a wannan rana ba, to ba na jin za ta wuce na biyu, domin ba za ta je na uku ba, domin an tsaya an tsara komai, an aje komai a gurbinsa. Mai girma gwamna da kansa, kamar yadda na faɗa a baya, ya jinjina wa hukumar Karota, ya jinjina wa shugaban wannan hukuma, Injiniya Faisal Mahmud. Haka dai har aka je filin Ƙofar Na'isa da misalin 9:43 na dare, wanda fa mai girma gwamna, idan kun tuno, ya fito daga gidansa na Kaduna ƙarfe 8 daidai ya hau mota ya fito, amma bai je filin taro ba sai ƙarfe 8 a 9:43 na dare, saboda yawan dandazon al'umma da suka fito, masoya masu kishin jihar Kano, masu yi mata fatan alheri, suka fito suna taya gwamna murna, suna taya jihar Kano murna, domin nasara Abba Gida Gida ba tasa bace ba, nasara al'ummar jihar Kano ce. So a taƙaice a yau abinda za mu iya kawo muku kenan na yadda wannan hukuma ta yi hoɓɓasa, ta yi abin da ya dace na ganin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo Kano lafiya, an je an yi taro lafiya, an tashi lafiya, kuma ya koma gidansa a gidan gwamnati lafiya, ya tarar da iyali lafiya. A jama'a, a nan za mu tsaya, ai mana afuwa sai wani sati, saboda yau wani abu ne ya zo mana wanda ya kamata a ce mu ba da rahotonsa. Sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, za mu fara kawo muku rahoto akan dokokin hukumar Karota. Yaya aka ƙirƙire ta? Waye ƙirƙire ta? Yaushe aka ƙirƙire ta? Menene aikinta? Menene haƙƙinta akan ku, ko in ce akan mu al'ummar jihar Kano? Menene haƙƙin mu akan hukumar Karota? In Allah ya yarda, sati mai zuwa a daidai wannan lokaci ƙarfe 8 na dare za mu kawo muku wani sabon shirin da ya ƙunshi wa'yancan abubuwan da na faɗa. Kuma kamar yadda na faɗa, wasu shirye-shiryen na biyu za su biyo bayan waɗannan da muke gudanarwa in Allah ya yarda, ƙarƙashin kulawa wannan hukuma ta Karota, a wadda shugabanta shine Injiniya Faisal Mahmud. A mu kwana lafiya. Suna na Honorable Musayyib Kawu Ungogo, babban mai ɗauko gwamnan jihar Kano rahoto a hukumar Karota. Bisalam.